أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأخياس، وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa hikaya akan iyaka abin da manzon Allah yake faɗa. Yace kul, ce musu, innama ana, kawai lallai ni munzirun, ni mai gargaɗi ne muku buhun bin nari, mai gargaɗi ne, mai tsoratarwa ne bin nari, da wuta faƙat kawai. Ban wuce wata martaba ba, wato ya kai in ba wannan martaba ba. Ina gargaɗi duk wanda wato ya ka bai bi Allah ba, bai riƙe Allah ba, idan ya kafirce ma Allah ko ya kama shirka ko ya kama munafuci, to ina mai gargaɗi, ina tsoratar da shi ga wuta. Martaba ta iyakar ta kenan. Wa ma min ilahin, babu wani abin bauta mawjudun abin samu illallah, sai Allah faƙar kawai. Kuma shi Allah nan shine iyaka alwahidu, wanda ya zama makadaici ne wato ya kafi a fa'alihi, haka nan kuma wato fi sifatihi, haka nan wa fi asma'ihi wa fi zatihi wa fi qudsiyatihi wa fi zurratihi. Yana huɗu iyaka haka. Alqahharu li kulli shay'in siwahu, kuma Allah shine iyaka mai yawan rinjaya, ma'ana qahirun mai rinjaya ne li kulli shay'in siwahu, ga dukkan abin da ya wunance shi. Kuma rabbus samawati shine mai renon sammai guda bakwai, wal ardi shi ke renon wato ƙasai guda bakwai, wa ma bainahuma, da irin abin da ke tsakaninsu, min al-makhluqat, na duk irin abin halitta, shi ɗaya ne mai renon su. Al-aziz, kuma Allah shine mai rinjaya wato li kulli shay'in siwahu. Al-galibu ala amrihi, wanda ya zama mai rinjaya ne akan al'amuransa. Al-ghaffaru, mai yawan gafara ne, li awliyaihi, ga masoya ne, ahlu da'atihi, mazawwa bi ne. To qul, ce, huwa, shi Qur'anin nan wato ya ka nake karanta muku, shi wannan Qur'ani naba'un azimun, labari ne mai girma. Wa ma anba'akum bihi, da duk irin abin da shi Qur'ani ya labarta muku da shi, wato ya ka naba'un azimun, labari ne ya ka babba, min tauhidi, shine ya ka na tauhidi da Qur'ani ke labarta muku. Wal hashr, da kuma taron kiyoma da za a yi iyaka da yake wato ya ka labarta muku. Wal jaza'i, da kuma sakamako da yake karanta muku. Duk wato ya kame labari ne wanda ya zama wato ya ka babba, amma ku kuma antum ku mu'riduna, kuna bijirewa anhu gabarin Qur'ani, allazi anba'akum, wannan da ya labarta muku bihi, da shi kuna bijire mai. Min at-tauhidi, shine na tauhidin. To naba'un azimun, lalle labari ne babba. To sai suka tambaye annabi suka ce, to mi wato abin da ya gudana tsakanin annabi Adamu da kuma Iblis da mala'iku? To shi ne ar-rasul ke cewa min ilmin, wani ilimi guda daga cikin ulumu, ma kana li, bai zan gare ni ba, bil mala'il a'la, ga jama'a maɗaukaka. Kadiba nan an lissafa Iblis cikin mala'ul a'la, amma kan an rinjaye ne kan wato ya ka diba annabi Adamu wato ya ka da mala'iku. Ma kuntu arifan, ban zan ina masani ba, bi amrul mala'ikati, ga al'amarin mala'iku, ka mislikum, kamar irin yadda ku ma ba ku san wannan iyaka abin ba. Iz yaktasimun, yayin da suka zan su da yin husuma bi sha'ani Adamu, a cikin wato lamarin annabi Adamu.
Walakin daga dai inna Allah, lalle Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. Wato, auha ilayya, wahayi gare ni fakat, shi ɗai kawai. In yuha, Allah bai wahayin komi ilayya zuwa gare ni min halil mala'il a'la wa gairihi, da halin wato ya kama lawal a'la wa gairihi da wurinsa, illa annama ana, sai dai kawai ni nazirun, wato ya kama mai gargaɗi ne, mubinun, mai bayyanar da gargaɗi, bayyanar inzari, wato ya kama bayyanin gargaɗi. To, wazkur, ba da labari, iz sadda rabbuka, Ubangijinka, ƙala, ya faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni khaliqun basharan. Ya faɗa musu akan huskar iyaka, wato shawara, don ta'allufi, wato iyaka game da su. Ni mai halittar jiki ne. Lokacin da Allah yake faɗin wannan magana, iyaka ba wani musu musun Annabi Adam balle ma a san shi. Ko min ɗinin, daga laka zan halicce shi, wato iyaka ina ba ku shawara, me kuka gani? Huwa Adam, wato shine Annabi Adam. Fa idza sawaitu, idan na daidaitar da halitta ta, na kammala iyaka halitta ta, atamamtu, na cika shi. Bayan na cika halitta ta, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa daga ruhi na a ciki ne. Fasara hayyan, sai ya koma mai rai, kamar irin wato iyaka yadda kuke. To faqa'u, dukkan ku ku faɗa lahu zuwa gare shi, hala kaunikum sajidin, kuna masu sujada. To Allah da ya faɗi haka, fakhalaqahu, sai kuma ya halicce shi. Fasawwahu, kuma daga nan sai daidaita Annabi Adam. Wa nafakha fihi ruha, kuma sannan ya busa ruhi wato a cikinsa. Fasajadal mala'ikatu, daga nan sai mala'iku sai suka yi sujada. Kulluhum, dukkan su, wato iyaka kan bin umarni daga Allah. Sujudu tahiyyatin, wato sujada ta gaisuwa, bil inhina'i, da dukawa. Ajma'un, baki ɗaya ɗinsu, takidi ne na biyu ga mala'ikatu. Illa Iblis, sai dai wato Iblis, shine abal jinni, shine uban aljanai, shine wanda ya halicci aljanai. Ya zan ɗan ruwa, to iyaka biyu ne, iyaka wani gehe yana gehen mala'iku, wani gehe kuma yana cikin gehen jinnu. To daga nan aka ce shi me ya aikata? Shin shi ya yi shawara ya dibi abin nan da Allah ya umarce shi iyaka ya yi ko ko dai? Don abin da Allah ya nuna mai farkon al'amari ga a yi sujada ga kowa sai ga Allah. To yanzu ga shi iyaka ana ta yi, ana ta yi, iyaka Allah ya ce iyaka mai a yi sujada ga Annabi Adamu. Ashe shi Annabi Adamu shi zai ɗauki hilafanci iyaka na Allah. To shi Annabi Adamu, mala'iku ko da suka dibi Annabi Adamu gaba ɗaya, wato iyaka sai suka ga iyaka zuhurin tajallin halara gaba ɗaya duk gare su, sai suka sallama duk gaba ɗaya suka yi sujada. Shi ko istakbara, sai ya girman kai. To wa kana, Iblis ya zama wato minal kafirin, yana cikin kafirai, fi ilmin lahi azalan, a cikin sano Allah, a cikin ilimin Allah tun cikin azaliya. Qala Allah, sai Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, ya Iblis, ya kai Iblis, ma mana'aka, menene ya hana ka an tasjuda, kai sujada, lima khalaqtu, duk abin da na halitta, wato iyaka bi da diya, da wato iyaka hannuna guda biyu, me yasa iyaka ba kai ba? Ma yamna'uka, menene ya hane ka an tasjuda, kai sujada, li Adamu, ga Annabi Adamu, allazi khalaqatuhu, wannan da na halicce shi, bi yadiya, da hannayena guda biyu. Shin astakabarta, ka yi girman kai ne, girman kai ne ya hana ka sujada? Am kunta min al'alina, ko ko ka zan daga cikin alina, listighraqihim, wato fi suwal haqqi, ma'ana ko ko listighraqihim fil haqqi, duk saboda nocewarsu da fana'in su, wato iyaka mi a cikin Allah. In ka zan daga cikin su ne, to iyaka wato rashin sujada ka bai cutar da kai. Ƙala, sai ya ce iyaka abin da ya hana ni sujada a kai ne, ana khairun, ni ne mafifici, minhu, gare shi, ƙasa gare ni yake, shi ne ya hana ni in yi sujada a kan shi. Don kai Allah hujja ta iyaka da zan kafa maka hujja ka tabbatar da lalle wai shi wai nuna Allah yana da gaskiya. Khalaqtani, ka halicce ni, min narin, daga wuta, wa khalaqtahu, ka halicce shi, min ɗinin, daga laka. To wannan dalili shi ya ce iyaka ce bai sujada ba. Ana, ni kaina, in ji shi Iblis, ya ce wai shi la yanbaghi, bai kamata, wato as-sujudu li Adama minni, as-sujudu, yin sujada, li Adama, ga Annabi Adam, la yanbaghi minni, bai kamata iyaka da gare ni, in ji Iblis.
La'anni afdalu, dun min ni ne mafifici wato min Adama, daga annabi Adam, dun ƙasa yake gare ni. Dun ana khairun, dun ni ne wato iyaka mafifici minhu, daga annabi Adam. La'annaka, dun kai kanka Allah, khalaqtani, ka halice ni, min narin, daga wuta. To wan naru, hujja ta ko wuta, min nurin, daga nuru aka ebo ta. Wa khalaqta Adama, ka halicci annabi Adam, min ɗinin, daga laka. To wa ɗinu, shi ko lakan nan da ka halicci annabi Adam, to zulmatu, iyaka duhu ne. Dama abin da ake cewa zulmatu, abin da babu shi haka sai a hito da wannan abin a gare shi, ba ana nufin wai duhu ba irin wannan na dare. To wannan abu, ita ko wuta, ai afdalu min zulmati, ita ce mafificiya daga duhu. To wannan hujja ta kenan iyaka Allah, ka ji wato hujja ta yaya yana kawo ma Allah hujja. Saboda haka fa ana khairun, ni ne mafifici, min Adamu, daga annabi Adamu. An asjuda, in yi sujada, lahu, zuwa gare shi, fala yanbaghi minni, bai kamata iyaka da gare ni wato iyaka, saboda haka zai in koma a ce iyaka ina mafifici, in koma in sujada ga na ƙasa gare ni, in ji Iblis. To shi ne shi ya ce aurada shubhata, ya tuzgo wato iyaka da shubha. Idan mutum bai ga Allah to iyaka yana aikata irin yadda yake so ba, shi Allah yadda ya yi nufin abu haka abu zai zo, ko ka so ko baka so ba. Jikanka zai taso, in ya taso wato kamar mu irin yanzu haka, sai jikanka Allah ya ba shi martaba zan shine hamilu sirri, ko jikan jikanka, ko iyaka misali a samu wato iyaka mahi ƙasƙanci ga gari, duk shine mahi koma baya da jahilci da komi, Allah ya zo ba shi wato iyaka shine wato hamilu sirri. Duk ga waliyai iyaka cikin gari ce cike, iyaka ya ƙi ba su, kuma dole wato iyaka su zo su bi shi, in ba su bi shi ba duk sun halaka. Saboda Allah yana aikata abin da yake so. Bayan Allah duk gaba ɗayansu wato ga Allah duk ɗaya suke, ba wanda ya wani. Ko kare baka cewa kahi, ko alade baka cewa kahi, sai in Allah shi ya ɗaukaka wato wanda ya ɗaukaka, to sannan a ce aka a falaliya gare shi take. Amma ba dai ka ce kai dan adam baka ce kai kahi wani, yanzu nan wato iyaka kana yin ɓarin ruwa ba ko ɓarin gari ba. To shi Iblis, to shine wannan shubha. Kullum da Allah ya ɗau ta da wani maɗaukaki, sai ka ji an ce ɗan wane ne, jikan wane ne, kaza yake, kaza yake, ya abu kaza zai kai, ƙarya yake, ƙarya yake. To haka bai gushe ba ga iyaka ƴan adam. Wannan abu wato iyaka suna ta hasara, suna ɓarin ruwa ba ɓarin gari ba. Duk wani wato tun daga annabawa haka ake ta yi, har aka wato ya wuce zamanin annabawa, aka zo ga auliya'ul adadi, har aka wuce wato iyaka auliya'ul adadi, aka zo ga hulafa'u, iyaka suna ta bayyana, duk ana ta ƙaryata su. Ga wannan shubha sai a dibi wasu abubuwa a ce kama a ce kaza kaza kaza, bai yiwuwa kaza ya zan kaza, bai yiwuwa kaza kaza kaza. To duk wannan shubha. To shine shi Iblis, irin wannan shubha ita ce ta kwasai shi da suka ya ce aurada shubhatan. Wa qasa Iblis, ya yi ƙiyasi ma'a wujudin nassi, tare da samun nassi ƙiri-ƙiri, ga nassi sai ya ƙiyasi, fa akhɗa'a, sai kuma ya kuskure. To huwa Iblis, shine Iblis, khuliqa min marijin, an halicce shi daga garwashi, min narin, na wuta. To wan naru, ita ko wuta, minan nuru, daga haske take. Wa Adamu, shi ko wato annabi Adamu, khuliqa min qabdatin, an halicce shi min qabdatin, daga damƙa, min turabi, iyaka ta turɓaya. Wa turabu, ita ko turbaya, zulmaniyatu, iyaka lalle zulmaniya ce, duhu ce. Ma'ana abin da babu shi sai a bayyano da jikin shi a gane shi. To wa nuru, lalle haske, afdalu, shine mafifici, min zulmati, wato iyaka daga duhu. In an dibi wannan iyaka, tunda Iblis ya hito daga haske, kuma shine afdalu min zulmati, shi ko zulmatu min turabi, daga turbaya ne. To haka Iblis ya ƙiyasta. Faqasa Iblis, sai Iblis ya ƙiyasta, annahu, lalle shi, lamma kanat maddatuhu, yayin da yoyo ne ya zama wato iyaka khairan, shine mafifici. To fa huwa khairun min Adam, lalle ko shine mafifici daga annabi Adam. Haka ya ƙiyasi. Allazi, wannan da maddatuhu, wato yoyon shi Iblis, inda wato iyaka abin shi yake yoyo yoyo abin nan, mafalulatu, ka gani, mafalulatu wadda aka fifita ce.
To wa kazaba aduwullahi, maƙiyin Allah ya ƙarya, akhɗa'a kuma ya kuskure. Haisu mahallin da zanna ya yaƙini annal mafalula, lalle wanda aka fifita shi, falulun mafifici, la yakhruju bai hitowa minhu gare shi, haka ya ƙiyasi. Don ka zan wato kai ne afalalu wato ya kai min ibnika, amma Allah yana hitar da ɗanka ya hika. Kowane irin nau'in abu ne, in ma ilimi ne, in ma kuɗi ne, in ma mulki ne, in komi ne. To shi sai bai wannan ƙiyasin ba. Wallahu Allah qadirun mai iko ne ala zalika akan wannan. Ya zan ya hitar da falulu mafifici akan wato mafaluli. In faradna, in mun kaddara annan nara lalle wuta afalalu min addini, lalle wuta ita ce mafifici daga laka. To fallahu Allah qadirun mai iko ne ala an yakhruja, akan ya hitar da shay'an wato ya ka abu khairan mafifici min addini daga laka mimma akhraja wato ya ka minan nar daga abin da hidda shi ga wuta. Ko bai iyawa haka shi Allah? Ai Allah yana iya ya hitar da haka. To huwa allazi waqa'a, shine wannan abin da ya zan ya auku. Haka Allah wato ya kai kasiran kuma zai yawa. Ma ƙware nara muna ganin mafalulan wanda aka fifita shi. Yakhruju minhu shay'un afalalu, shay'un abu wanda ya zan afalalu shine mafifici, yakhruju yana hita minhu gare. Sai mu ga wannan shine aka fifita. Amma wani abu wanda ya zan shine afalalu minhu kuma sai ya hito ciki ne. Da yawa iyaka alal misali aka samu ɗiyan da suka wuce uwayensu da kuɗi. Aka samu ɗiyan da suka wuce uwayensu daga mulki. Aka samu ɗiyan da suka wuce wato iyaka uwayensu wato iyaka da ilimi. To ai da yawa kuma iyaka haka nan wajen annabawa, haka iyaka wajen walitaka. Da yawa wanda muka gani wannan iyaka ba wali ba ne, amma kuma ya yi wali. To ashe uban shine iyaka mafalulu wanda aka fifita, amma kuma an hitar da falulu mafifici daga rai. Mun ga haka. To mimma daga abin nan da kharaja da hito min alfalili daga mafifici. To huwa shi Iblis akhɗa'a ya kuskure fi qiyasihi a cikin qiyasi ne. Zanna ya yaƙini annan nara wai wuta afalalu wato iyaka shine mafifici min addini daga wato laka. Haka ya yaƙini. Alhali wa ɗinu afalalu minan nari, shi kau laka shine mafifici daga wuta. Akasu wato kishiyan ma abin da Iblisu yuridu ya zan ya nuhun shi. Fannaru wuta khuliqat an halicce ta ne li ifsadi faqat, don ɓanna ɗai. Wuta da kake ganin ta ya kawo an halicce ta ba don abin da aka halicce ta sai don ɓanna. Ba don wuta ba masu yaƙi nan na zamani da suke yaƙi da ba su iya yin yaƙi. Tunda dama ita don ɓanna kawai aka halicce ta ba don wata matsala ko ba. Bari ganin wato dahe-dahe da muke yi muna yin amfani da wuta. In baccin da muka ɗaukan mata mataki, wato ya kawo muka yaƙe ta, muka lanƙwashe ta, mu ɗibe ta daidai yadda za mu yi amfani da ita. Gaba ɗaya za ta kore mu ya kado ta nemi halaka mu mace da gudu. Mu kasa wato amfani da ita. Saboda ita maɓannaciya ce kawai don ɓanna aka halicce ta. To wai shine nan shi Iblis yana buga wai hujja, wai shi tun da ya hito daga wuta wato ya kawo Annabi Adam. Kuma alhali wato ya ka uwar tashi maɓannaciya ce. Masalan, mafsadatun, ita wuta maɓannaciya ce da'iman dawwame ala kulli halin ba ta komai in ba ɓanna ba. Bihaisu yayin da la tala'u shay'an, ba ka azza komai min al-aqwati na abinciccuka fin nari a cikin wuta illa wa afsadatu, face sai ta ɓata shi hinan nan take. Duk abin da ka azza to ya ka nami wato na abinci ga wuta, to ita wuta wato ya ka sai ta ƙone shi ta ɓata shi nan take. Yaƙi kake yi da wuta, to yaƙin da kake yi da wuta to shine sa iyaka ba ta ɓata mai, sai ka samu nasara, sai ka yaƙe ta, sai ka yi ɗan amfani da ita daidai. Bi akasil arli, ka ji kishiyar ƙasa wadda aka ɗiba aka yi Annabi Adamu da ita. Iza wada'ta fiha al-aqwat, in ka azza abinciccika, kowane irin nau'in abinci kala-kala, hatta irin mabunkura ƙasa, kowane iri ne, iyaka irin na kayan miya, kowane irin nau'in abu, har abincin dabbobi, Tanbituha, tana tsirar da wannan abin, sai ta ƙara wani abin. To ana haɗa wanda da ka azza abin ka shi ko sai ya ɓata abin ya halakar da shi. Wannan ko iyaka sai ya tsirar da abin ya ƙara shi ya maka ninkin ba ninkin. Kai yanzu in bacin ƙasa iyaka, alal misali, ina muka ga abinci? Misali ne. Azza abin mu muke yi iyaka ga ƙasa, sai ta zo ta hito da shi ta nunka shi ninkin ba ninkin. Sai abin naka ya kusa ƙarewa kawai iyaka sai ƙasa ta hito ma da shi iyaka ninkin ba ninki. Wa tarbiyatuha, wa tarbiyuha, ta reni abin. In ka sa abin ga ƙasa sai ta kama renonta, ta kama renonta har ya kai inda ya kai, kuma sannan ta baka abin da ya wuce abin da ka sa gare ta. Tati ƙasa ta, hatta dai ita ƙasa tati tana zuwa bi ad'afin mudha'afatin, ga mahi ninkin ba ninki ga abin da ka azza, mimma daga abin da wudi'a fiha aka azza a cikinta. Haka ƙasa take yi. To wal khalqu, in aka diba iyaka halitta duk gaba ɗaya, ba wai sai 'yan adam ba, duk halitta gaba ɗaya wanda ke ci iyaka abinci, hatta duk kowane irin ƙwari wato na tudu da ƙwari duk na cikin ruwa, iyalullahi, duk iyalin Allah ne. To khairuhum, mafificinsu, anfa'uhum li iyalihi, wanda ya amfanar da su har zuwa ga iyalin Allah. Duk wanda ya zan dukkan halittar gaba ɗaya wanda duk ya amfanar da su, wato iyaka misali, shi ne wato iyaka kuma mafificinsu ga Allah. To al'ardu, ita ƙasa in ka kwantar da hankali, iza auda'atha, idan ka azza mata alhububa, ƙwaya, ƙwayoyuka kowane irin wato iyaka na abinci kala-kala na daban. Kharajat minha basatinu, sai ka ga wato iyaka wato gonaki ta hita wato cikinta. Kowane irin nau'in, hatta irin su bunƙuran ƙasa kala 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 kala. Sannan ko wato iyaka ta baka ninkin ba ninki. Ashe in ka kwantar da to ƙasa, ba don ƙasa ba, duk halittar Allah gaba ɗaya da ta tagayyara, da domin duk ta rasa abinci. To ashe ka ga wato iyaka ƙasa halitta Allah ce, Iblis halitta Allah ne, wuta halitta Allah ce. To waye amfanar da wato iyaka wato mutane? To ka gani, tahsudu, sai ka girbi ad'afan ninki mudha'afatan wanda aka nunnunka. To wa tilka, wannan alhububu, ƙwayoyuka duk gaba ɗayansu, law alqaitaha, da za ka rigirgiza wato gwami, ka jefa su wato finnari a cikin wuta, la afsadatha annaru, da duk wuta ta ɓata su. Duk waɗannan iyaka mabunkura ƙasan da kake ganin su doya, su tumuku, su yirga, su menene, a ce ka rigirgiza gwami ka zo ka zuba su kawai ka ƙyale su nan, ko da za ka asa iyaka wuta ta ɓata sun koma toka. To me kake azawa ga ƙasa a ce iyaka wannan an samu ci gaba? Fil hin, a cikin nan da nan. Izan ashe yayin nan in an kwantar da hankali wannan, aka dibi ga abin wato iyaka natijar da take fitowa cikin wuta, aka dibi natijar da take fitowa cikin ƙasa, at-turabu khairun minan nar, ashe turɓa ita ce mafificiya daga wuta. Shin haka ne? To ashe Annabi Adamu wato iyaka dole shine mafifici iyaka daga Iblis. Yadda ka ga wuta ba ta komai in ba ɓanna ba, to haka Iblis ba shi komai in ba ɓanna ba. Yadda ka ga kau shi kau ƙasa ba abin da take hitowa sai dai ci gaba wato iyaka da mi da amfani, to haka shi wato iyaka ɗan adam yake, wato ci gaba da amfani ake samu gare shi. Sai dai wato ga maƙiyi ne, shine iyaka Iblis. Shi Iblis sai ya zo wato iyaka misali ɗan adam ɗin waɗansu ya tabbatar da suna cewa ga hanya nan, ga hanya nan, kar ku yadda, ku yadda da kafurai, su ke da kuɗi, su ke da makamai, su ke da komi. Kar ka sake iyaka ka koma iyaka musulmai, me ke gare su? Yayi ta nuna ma, to kaga sai ka bi iyaka Iblis. In ka bi Iblis da kahuran da kai da ka bi shi da ku duk a koma iyaka lahira da wuta aka yi. Su kau Annabi Adamu in ka tace tun daga annabawa har ya zuwa waliyai, dukkan salihai, duk wani na kirki wanda zai tace ya raba ka da komi, ya sadar da kai da Allah ce iyaka kar ka sake iyaka Allah kuce ma. To wannan nan wurin Annabi Adamu ake samu da ɗiya ne da komi, kamar yadda kake ganin ana samun manfa'a can ta wajen ƙasa, to haka ake samun iyaka manfa'a ga cikin ɗiyan Annabi Adamu. Wa haza aljinsu, wannan jinsi minan nar na wuta, duk jinsin wuta yadda ka gane shi kala kala, hatta ruwan zahi tafsashi Maridun, garwashi ne min nari, na wuta. Jubila, an halicci wuta ala khiffatin, akan wato iyaka sauƙin hankali, haka sama sama take. Inda ka san iyaka mutumin nan dolo, tolo, wanda yake iyaka ai ta wasa da shi, iyaka wato iyaka bai san inda aka sa gaba ba. To haka wuta take. Waɗai shi da sauƙin hankali, irin mutumin nan wanda bai da hankali, gabar da yamma, kudu da arewa sam. A ce ka auri irin matan nan doliya, bata san gabas bata san yamma ba, iyaka duk yadda kai da ita sai dai a kama haɗa. To haka iyaka irin kwatancin mu wato wuta take. Wa taharruki, kuma an halicci wuta da yawan ba ta zama lahiya, sai ta ta yawo nan, ta ta yawo nan, ta ta yawo, ta ta motsi. To fasara Iblisu tab'an limadatihi, sai Iblis ya zan ya bi uwa tai, ya zan tabi'i ne ga wuta, saboda yoyo ne da yayi wato iyaka cikinta. Iblis fi khiffatu, wato sauƙin haka sama-sama, to ya tabbata ga Iblis, ba hankali, sama-sama yake. Waɗai shi, sannan kuma wato iyaka gashi da raunin hankali, bai da hankali. Duk yadda kai baka iya shiryawa da shi daidai. Inda za ka sa akwai wani mutum wanda yake mai wuyar sha'ani, duk yadda kai ba ku yi daidai, to irin haka iyaka Iblis yake. In duk gaba ɗaya wato iyaka ka ɗauki duniyar nan ka ba Iblis, iyaka sai kun yi faɗa. Ka san wato iyaka akwai mutumin da za ka, duk irin yadda kai mutum alheri, duk yadda kai mai sai kun ɓata. To haka yake, saboda rashin hankali ne. Wa taharruki, da yawan motsi. Yanzu nan wato za a gane shi ba nan ba nan, kana iya ganin wato iyaka Iblis ɗin. Ko da za ka asaka wato iyaka sai ka ji an ce gashi America ko gashi Lagos ko gashi ga yana iyaka nan. Wala haza, dun wannan ne halaka, ya halaka saboda rashin iyaka natsuwa ta. Abinda Allah ya yi umarni, ai shi ne mi? Ruhi sadda ka kawo shi ga Annabi Adama, Allah ya ce iyaka udkhul fihi. Ya ce kai, haza la yaliqu bi. Allah ya ce udkhul ya ruhu fihi. Ya ce haza la yaliqu bi. Allah ce, na ce ya kai ruhi, shiga. Wato iyaka fihi a cikin, innama khalaqtuka li muradi la li muradik. Kawai iyaka daga nan sai shiga. To ai kaga wannan, kaga haka ake son iyaka mai ladabi da biyayya. To bi akasu turabi, ka ji wato iyaka kishiyar turbaya shi ne sun koyi turbaya, jubila ala sukuni. Ƙasa an halicce shi akan natsuwa. Ta natsu, ta natsu, cikin natsuwa take, a hankali, a hankali, komai nata take da shi. Yanzu ka diba iyaka duk abubuwan da ake shifkawa cikin su iyaka saboda natsuwa ta a hankali, a hankali, har wata rana idan ka zo wato iyaka in dai ka cika sharuɗa, gonar taka iyaka sai ka ga tana sa ka kamar za ta sa ka hauka, sai ka ji ka kana ta magana. Wani wato mashin zan sayi sabo, wani mota zan sayi. To kaga saboda natsuwar ta iyaka abin da ta baka a hankali hankali. Warazanati, kuma sannan iyaka da rinjayen hankali. Duk abin da wato iyaka ƙasa za ta yi, wato hankali ke rinjaya ta yi. Ba ta yadda wato iyaka sai ta auna da hankali, hankali, abin da hankali ya rinjaya sai ya bi. To daga nan, fa amkana an yakuna at-turabu wato mustaqarran li bani Adam. At-turab, turbaya, fa amkana sai zan ya sauƙaƙa, ko ya yiwu, ko ya ba da dama. An yakuna ko an takuna ta zama mustaqarran wuri ne na tabbata li bani Adam, wato ga ɗiyan Annabi Adamu. Saboda natsuwarta, saboda kuma rinjayen hankalinta, duk irin abin da wato iyaka za ta yi sai ta auna da hankali ta mi yayi. Shi da sa, kamar yanzu iyaka irin wannan zamani da Allah ya kawo mu ga nome-nome, in baka cika sharuɗa ba, yadda kai shuka haka za ta baka. In kuma ka hidimta haka za ta baka. Bima wato da abin nan da ya tabbata fihimul anbiya'u, annabawa suka tabbata a cikinsu, wal auliya, wal muslimun, duk dai wato wal aqdab, wal khulafa'u, was salihun, shine wato iyaka na natsuwa. Sannan da komawa ga abu, duk abu wanda ya zama mai amfanin ka gare shi kake komawa. Baka taɓa ganin wato iyaka ba annabi ba ya rabu iyaka da Allah.
Baka taba gani wali ya rabu da Allah ba. Musulmin ƙwarai baka taba gani ya rabu da Allah ba. Mana kamar irin qurbul aqdabi, kamar wato ya karo hurafawu, kamar irin wato salihun, duk dai musulmin ƙwarai baka taba gani ya rabu iyaka da Allah, saboda iyaka natsuwa ta, saboda nan ne mi, nan ne mafita. To wannan wuta laysat bata zama muqarran wato wurin tabbata ne li shay'in ga wani abu min haza. A ce a tashi a rigirgiza gwami sai wali ya shiga ciki ya zauna, ko ba annabi ya shiga ciki ya zauna, ko musulmi ya shiga ciki ya zauna, iyaka ya ce zai bi Allah ciki. Kai kaga wuta wurin me? Ga rashin hankali, ga rashin natsuwa, wato ya kaga ta sama sama, ga ta maɓannaciya. To kaga sai ya zan wato ta wuta ba yadda za a yi ka kusanci Allah da ita. Wa turabu, turbaya, mahallu buyutillahi, mahalli ne wato na ɗakunan Allah, al masajid. Ka taba gani wato masallaci cikin wuta? Duk masallatai iyaka cikin wuta, wato iyaka ƙasa suke, ko da ko iyaka ɗan masallacin ungu ne. Wa Baitullahi ala harami, ɗakin Allah mai alharma alka'abatu, wato Ka'aba bi Makka, daga cikin Makka, duk da wato ya kafin arla cikin ƙasa suke. Baka taɓa ganin a ce ya ka ɗakin Allah ba a cikin wuta. Shi har Iblis da yake cewa iyaka misali ana khairun minhu. Wai in ka auno da wannan, wala tajidu baitan, ba ka samu wato ɗaki min buyutullah daga ɗakunan Allah fin nar a cikin wuta, baka taɓa samu ba. Ka taɓa samun ɗaki guda a cikin wato ɗakunan Allah a cikin wuta sannan ka ce bari ka shige ciki ka bi Allah? To izan yayin nan at-turabu, ashe turbaya a falalu minan nar, lalle ƙasa ita ce mafificiya daga wuta. Ashe wannan ana kawo hujja ne, ashe sadda Allah ya ce duk gaba ɗaya mala'iku ku faɗi ku sujada ga Annabi Adamu, shi Iblis wato ya kai zan bai ba. To ina wato a falaliyar da yake cewa yana da ita, tunda shi gaba ɗaya da shi da wato uwar tashi domin ɓannata ne. Wa turabu, ƙasa, mustaqarrun wurin tabbata ne yana to lil ibadati, wato ya kame mustaqarrul ibadati, wurin tabbata ne na ibadu, duk ƙasa gaba ɗaya. A yanzu lokacin da auliya wal adad cikin daji suke, ko can cikin dajin kaga dai saman ƙasa suke, in ma dutse ne duk dai saman wato ƙasa suke, kaga duk dai ibada. In ma cikin birni ne yanzu da duk wato Allah dawo da mutanen Allah cikin birni suke, sun saje wato iyaka da mutanen duniya, sun saje wato ma har da kufaru, ba ka iya bambance wato iyaka kahuri yanzu da mutumin Allah. To amma dai cikin ƙasa ake mi ake bauta ma Allah. Fal anbiya'u, annabawa, salihuna da salihai, rabihu bil akira, sun rabbanta da lahira, likidimatuhum alal ardi, saboda hidimar su wato iyaka akan doron ƙasa. Ka diba irin girman lahira, girman lahira abin da har yasa iyaka bayan Allah suna bi su shiga iyaka aljanna, kuma suka kula da son wato iyaka su samu lahira, saboda sun san ba inda za a haɗu da Allah, ba inda za ka ga Allah. Kuma ganin Allah da za ka yi bakin tsawon martabarka, in na sati, in na shekara, in na kullum, in ma ko sakodo saƙon kana kallon Allah, ko ma wato ya kawo wani ko sakan ba a yi, ala kulli halin Allah bai bace ma. Sun san ba inda za a ga Allah haka in ba gidan aljanna ba. To wannan shauƙin iyaka don su tare da Allah shine sa suke mi, amma ba wai don a ce ya kawo suna buƙatar aljanna ba don su shigaltu gabarin Allah. To kaga sun rabanta da me? Da lahirar. To amma dalilin me suka rabanta da lahirar? In baccin ƙasa da za su zauna su nutsu cikinta, da abubuwan da to iyaka suke noma tana hitowa iyaka cikinsu, suna iyaka muwasati, suna sadakoki, suna hiddar da zakka, suna komi, kuma suna biyan iyaka Allah ga cikinsu, har shi yasa suka samu gida wanda yake iyaka za su yi tare da Allah cikin shi. Amma wannan wuta la yumkinu da ahadin, baiwa ga ɗai an yastaqirra to fiha, tabbata a cikinta. Kaga akwai wanda zai ce sai shi ya je ya ce iyaka a tashi a rigirgiza gwami iyaka ya zauna ciki. Wutar da ta duniya da ta lahira dubaiwa.
Wai hatta ya amala li khaliqihi, har a ce ya je ya zauna cikin wutan nan wai don ya aiki li khaliqihi, don mahalicci ne. Kai ka taɓa ganin an samu haka? Tun daga farkon lamari har ƙarshen lamari. To, wa turabu, kaga ashe iyaka abin da yake faɗi iyaka haka shine mafifici shi. Kaga wato iyaka ya zan me? Turbaya, fiha ma'adinun, duk ma'adini na duniya wanda ake haƙo, wato ma'adinai ga sunan. Yanzu irin dukiyar da ake haƙowa cikin ƙasa ba wanda san adadinta, to cikin ƙasa yake. Rauratun, dausayi da dukkan gonakai na duniya, da dausayi wato iyaka da gadinan da komai duk ga sunan, wa fiha, cikin ƙasa suke. Wa jannatun, gonaki kala kala waɗanda ba a san iyakarsu ba. Wa uyunin, da maremari, waratan, wadda suka zama masu cika ko da lokaci iyaka da ruwa. Duk dai wato iyaka ya zama wato fiha, a cikin ƙasa ke. Alkala'iqu, dukkan halitta gaba ɗaya, ba wai ka ce sai ɗan adam ba, hatta macizai da duk kowace irin halitta, yuntafa'u biha, suna amfani wato iyaka da ita ƙasar. Ba ka samun ɗai wanda za a ce gashi wanda ba shi amfani da ƙasa. Kuma kowane irin wato iyaka mai komin girman mutum duniya, in bacin ƙasa da ya mutu. To nan ne iyaka ake shuke-shuke. Duk duniya ba wanda bai cin noma, noma ne ake ci. Har in ka ce iyaka magana kiwo, iyaka dabbobi ita ke hitar da abin da dabbobin ke ci, da man da nono da komai. Duk dai kaga ashe iyaka duk manfa'a ce ta me? Ta ƙasa ce. Da ba don ƙasa ba da ba halitta iyaka ga duniya. Wala tara raulatan, ba ka gani gona, wato ba ka ganin dausayi, ba ka ganin wata gadinan. Wala bustanan, ba ka ganin wata gona daga cikin wato gonaki. Wala ainan, ba ka gani wato iyaka wani marmaro, wato iyaka wanda ke bubbuga da ruwa. Minal ma'i, shi ne na ruwa, tasilu, wadda take hitowa take gudanuwa, minan nari, daga wuta. Ka taɓa ganin gona cikin wuta? Kai ka taɓa ganin wato iyaka dausayi, hadama, gadina a cikin wuta? Kai ka taɓa ganin wato iyaka ijiyar ruwa cikin wuta, daga cikin wuta suke ta hitowa tana me, wanda mutane ke amfani? Wa turabu, ƙasa, zakkaraha Allahu, Allah ya ambaci ƙasa, fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, kasiran, wuri mai yawa. Allah ya faɗi ƙasa wato iyaka bila adadin cikin Qur'ani. Wa nawwaha bi qadril adl, kuma Allah ya ɗaukaka da darajar ƙasa. Wa amarana, kuma Allah ya hore mu, bin nazar, wato iyaka da dibi, fi ayatillah. Ya ce to ku diba iyaka misali wanda za ku kawo mahallin shahid, ku tabbatar da idan kun mutu za a tayar da ku. Ku sa ma ƙasa ido. Za a kai wani lokaci iyaka misali inda duk za ka ɗan kewaya iyaka ba ka samu. Sai ka yi tahiya iyaka wanda ka ɓace mutane iyaka me, har ka koma kamar ɗan mulmulan dutse, sannan za ka wato iyaka duka ka yi ƙala'ur hajatu don ka samu natsuwa. Duk komai babu komai ga wato iyaka doron ƙasa. Amma wani lokaci sai ka zo ka iske ƙasar nan ta tohe da hakukuwa da ganyaye da komai rif. Ɗan kaɗan da an biyo kaɗan lokaci kaɗan sai ka shige cikin gona ka ɓace ko cikin hakukuwa. Duk Allah yana nuna mana haka, ya ce to yadda kuka ga wato iyaka haka, to haka iyaka tashin duniya. Duk Allah yana me? Yana nuna mana haka. Ya ce bin nazari fi ayatin lahi, a cikin ayoyin Allah, fil ardi, a cikin wato ƙasa za ku diba, ku diba iyaka ayatul lahi wa ajaibuhu, da mamakan shi Allah iyaka. Ya ce iyaka mu diba cikin ƙasa za mu ga haka. To kaji ya ce mu diba cikin wuta. Wa zakara, Allah ya ba da labari, annahu, cewa shi, baraka, yayi albarka, fiha, a cikin ƙasa. Wa qaddara, Allah ya yayyanka, aqwataha, abinciccukanta daban-daban, fiha, a cikinta. Ko ka ce ya iyakace, ya iyakace, ya kace duk wato kaddara. Wa hadha amun, wannan duk ƙasar duniya gaba ɗaya ta game, li jami'il ardi, ga taron ƙasa kaf ɗinsa, ba inda wato iyaka ba amfani da ita. In ma ka ce nan iyaka ana amfani da abin da ke ciki, wanda in ruwa ne suke kwance gare ta, a ɗebo abin da ke cikin ta, dukiya ne. Wa khususan ash-Sham, Ka san duk akasarin annabawa duk Sham aka yi su, balle ma Sham. Allazi, wannan da barakana haulahu, shi wannan garin da muka yi albarka iyaka gehen Sham, duk akasarin mutanen Allah can ne. Ilal arda allati barakna fiha, zuwa ga ƙasa wadda muka yi albarka a cikinta. Hazihi makasusatin bisham, wannan abin keɓancewa ta iyaka ga Sham, sai ka je ka yi ƙwarƙwali, wato iyaka na Allah za su yi timma da asararu albarkar da Allah ya iyaka ga Sham. To fa Sham juz'un min al-ardi, Sham in ka kwantar da hankali wani ɗan yanki ne amman daga ƙasa, amma kuma ka ji Allah ya yabe shi. Wusifa bil barakati, an siffanta shi Sham ɗin da albarka, ga wani ɗan yanki ne na ƙasa. To ka ji wani yanki na wuta wanda iyaka Allah ya yabe shi. Wal ardu kullaha, kai ƙasa dukkanta, wusifat wato bil barka, an siffanta da albarka. Duk inda wato duniya take, duk kaf faɗin ƙasa an siffanta ta da albarka. Ko da ta ajiye ruwa nan, ruwan da ta ajiye cikin ruwan ya kama duk dai albarka dai ta ajiye can cikinta. Wannan wuta la barakata, babu albarka fiha a cikinta asalan ga asali, san asalin babu albarka ga wuta. Bal ba haka ba, tamhaqul barakata, wuta shahi albarka take yi. Wai da shi Ibnu yake buga misali, wato ya ka uwa ta huce, saboda haka ya ka almisali ya hida adam, wato sallum wato tasalam. Allah duk hukuncin da ya miƙa wuya ka bi ka tsira, ka bar jayayya da hukuncin Allah. Duk mutum mai jayayya iyaka da hukuncin Allah sai ya riga rana faɗuwa. Wannaru, wuta, laysa fiha ayyi fa'idatin, kowace irin nau'in fa'ida ba shi a cikin wuta. Kowane irin nau'in fa'ida, a ce dai ga amfani guda daidai a zarra, ba shi ga wuta. Kaga wannan masana abin da yake bi, kuma abin da ke cikin ayar Qur'ani ne yake warwarewa. Illa fa'idatani, sai dai fa'ida guda biyu kadai. Zakkarhuma alqur'anu, Qur'ani zakkarhuma, ya ambaci wato amfanin da wuta take yi mana. Allah ya ce mata'an, kayan amfani ne, kayan jin daɗi ne ita wuta, lil muqwin, ga fatake, fadake, ga matafa. Wato ya kawo waɗancan zamanin da suke tafiya ya kame da alfadarai da raƙumma da menene, suna tafiya suna ɗaukar kaya. To haka ya ka Allah ya faɗe ta, ya ce to ita kayan amfani ne amma dai ga matafa. Sai ya ce tazkiratan, kuma Allah ya ambace ta ya ce tunatarwa ce. Idan yayin nan alƙur'anu, ƙur'ani zakaran nara, ya ba da labarin wuta, innama yukhawwifuna biha, hey, yana mana jin kunne da wuta. Wallahi in kuka sake iyaka, Allah ce duk uban da bai yi dare da ni ba, wato iyaka yayi da wani, wato iyaka ba ni ba, wato iyaka ina mai gargaɗi ga wuta, wuta. To Allah ya tsoratar da mu iyaka gare shi, duk wanda ya saki Allah ko wane ne, wuta yi. Duk kafirai nan wurin da kake ganin su iyaka aikin banza ne wannan abu gare da abin da suka marka da komi. Jamalun wato iyaka jalaliyun ne. Duk jamalan nan da kake ganin su iyaka aikin banza ne, da wuta wato iyaka suka istidraji ne akai musu. Mutum ya kama Allah da gaskiya, shi an wato ya kame gaskiya. Innama kawai yukhawwifuna biha, Allah na tsoratar mu da mu wato da wuta. Fa innaha azabun, lalle ita wuta azaba ce zugurugunta. Wa ammal musafiruna, amma matafa fil khala'i, a cikin kaɗaita sun zama wato ba su ga gari, ba su ga wani wuri. To rubbama yakunu lahum wato mata'un minan nari. To su mata wannan wanda suka zan cikin daji da yawa, mata'un wato amfani ya kuna yana zama lahum gare su minan nari, ba'ali daga cikin wuta, dan balli sai su samu iyaka su yi amfani da ita. Amma in ta yawa gudu za su yi. To wa fa'idatun nari, fa'idar wuta, ka ji ya faɗo can guda, annurju, dahawa faƙat. In mun tashi dafa abu sai ta dafa mana. To ka ji wato ya ka amfani ta ga mata sai ku ɗan dahe dahen da muke. Rubbama nunarriju da'amana, da yawa muna dafa abincin binnari da wuta, fa na'kulu, muna ci. Laysa laha ayyi fa'idatin siwa hazihi, Kowace irin amfani ba ta da shi sai wannan. Ku sani, duk kowane irin amfani da ka sani wuta ba ta da shi sai wannan. Wa haza, wannan ma'a tahaffuzi, sai tare da mun yaƙi da wuta, mun tsare ko da za mu yi amfani da ita. Ba sake kake ba in ka zo wato iyaka misali, har in za ka yi wato iyaka hura ta, sai ka zo ka kaɗe cikin can wani wuri daban iyaka ga gidanka. Me yasa ba ka yin wato iyaka sama ɗakinka? Wa hirasatin, wato iyaka da gadi, sai kana yin gadin wuta, wato iyaka kana lura da wata rana tana shirin za ta ɓace, za ta kucce ta ƙone gidan. Wa qam'in shadidin, da bugewa mai tsanani ita wutar, wani bi ka ƙara zuba mata ruwa, ko ka jajjaye itatuwa da komai kana yaƙanta ta. Sannan wato iyaka kai amfani da ita, saboda maɓannaciya ce iyaka za ta zo ta me, ta sa ka asara abu. Laula zalika, ya ce wallahi 'yan adam ba domin suna yaƙanta wuta ba, suna ɗaukar mataki akan wuta, la afsadatal kulla, da ta ɓata duk abin da za a ci iyaka duk gaba ɗaya da ta ɓata shi. In kuma ka ce haka ne, iyaka sa murhu iyaka cikin ɗakin ka, kuma samu wato itatuwa ka rigirgiza ka gani iyaka. Hiya ɗab'uha, ita wuta ɓanna ita ce ɗabi'arta, wato al-ifsadu hiya ɗab'uha, ɓanna shi ne wato ɗabi'ar wuta. Kai hatta aɗ'am, har abinci allazi suni'a bin nari, wannan da aka tashi ga wuta, maqasudin nari, abin nihin wuta, ifsadihi, ɓata shi. Abin nihin wuta, kaga dole kana tsare, kana kwahi kwahi kwahi, sai a ce aka yayi ko yayi, to ku ja itace. In ba haka ne ba sai ta ƙone iyaka abincin. Duk abincin nan da muke dafawa, ita wutan makasudin ta da ƙona abin, ta ɓata abin. To dun dai muna kafa kafa iyaka muna ta me yaƙi da ita. Walakin, amman daga dai bihilati bani Adamu, saboda wayo na ɗan annabi ɗan Adam da dubara tai da ƙwarewa tai, ja'alu hilatan, sai suka sanya wata dubara, tamna'un nar, tana hana wuta, min ifsadi hadha ɗa'ami, daga ɓata wannan abinci. Fa yahrisunaha, sai su zama suna gadin wutar, suna tsare ita wutar gar ta zo ta yi musu ɓanna, da'iman dawwame. Kuma wato iyaka ba ka taɓa ganin a ce iyaka me, a ce kai ai yanzu shikenan, in duk za ku yi iyaka a buga wuta, ku dai kawai buga, ku buga wuta, ku tashi da sa kun sa murhu, ku buga itatuwa, ku zuba itatuwa, ku je ku yi ta kwana, ku yi ta batun abin. To kaga dole iyaka me dawwame wai abin iyaka har yanzu tun na baya haka suke yi, iyaka suna ta gadi, suna ta tsarewa. Wai har mu yanzu ma iyaka ma tsare muke da abin, saboda ɓannarta in ba haka nan ba yanzu za ta ɓata abin. Wa yakuffunaha, suna kame wutan nan da'iman dawwame. In ba su kame ta ba, ko da za su assaka sai ka ga abincin har ta ɓata shi. Walaula zalika, ba domin wannan ba, la fa'alat, da ta aikata, bi ɗab'iha, wato iyaka da ɗabi'arta. Me ya ɗabi'arta ga abincin? Huwa al-ifsadu, shine ɓaci, da ta ɓata shi. In bacin wato iyaka wannan mataki da wato 'yan adam suke ɗauka. To wal ardu, har yanzu in an kwantar da hankali, in an dibi ƙasa, wadda ita ƙasa aka halicci Annabi Adamu iyaka da ita. Kuma sannan wato iyaka me haka dai wato iyaka duk dai wato iyaka asararu zuwa ɗiya ne. Zakkaraha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin ta, shine ya ambace ta, wa asna, ya yabo, alaiha, akan ƙasa. Wa nawwaha, Allah ya ɗaukaka wato iyaka daraja, biha, ga ƙasa. Wa fiha ma zakkarna min alkhairati. Wato ma zakkarna, abin da duk muka ambata, min alkhairati, duk na alherai da aka wo baya. To ya tabbata wato iyaka me wa fiha, a cikin ƙasa. Alƙura, alƙaryu cikin duniya, iyaka alƙaruruwa ya tabbata a cikin ƙasa. Al'amsaru, birane, birnannake, wato birane ya tabbata fiha, a cikin ƙasa. Alhayawanat, kai dukkan wato iyaka hayawanatu. Kowane hayawanatu akwai kuma amfanin da ake iyaka da shi, kuma ɗan adam yake iyaka amfani da shi. Wa fiha, duk ya tabbata a cikin ƙasa. Ka zamo mana iyaka abin da ya zama ba cikin me. In ka ce to ai wannan cikin ruwa yake, To in cikin ruwa yake, iyaka shi ruwan saman mu yake. Wa zaunar da me? Kullum dukkan waɗannan abu ya'ishuna suna rayuwa ne alal ardi akan ƙasa, kuma suna rayuwa fi amnin a cikin aminci, wa amanin wato iyaka kuma da amana. Amma wan naru wuta shay'un komi la yadkhuluha bai shigar ta illa wa halaka sai ya mutu. In ko wato iyaka kana wato iyaka tantaba, idan tanki ya kama da wuta, je ka ka shiga ka gani. Wala tutasalladu ala shay'in, ba a sallada ta ga wani abu in dai wuta ce, ba a sallada ta illa wa ahraqatuhu, ce sai ta ƙona wannan abin, afsadatu ta bata shi. Duk abin da aka sallada wuta ga wannan abin. Shi yasa kake gani wato ya kame wannan zamani ya ka misali irin kufaru ya ka sun tanadi irin wannan abin na wuta kawai, saboda ita ke ɓanna daidai. Fi asra'i wato a cikin mai gaggawa min ɗarfata ainin, ta hi sakan wato ya ka sauri, kahin haka da ka sallada ta ga abin ta bata abin. Fa ala hadha akan wannan al'ardu khairun minan nari, ƙasa ita ce mafificiya akan wuta. To ina wato ya ka misali yanzu in aka zo aka ce ka warware khairiyya da Iblis yake faɗi, wato ya ka wanda ya ɗan adam, in ba wato ya ka zo ga masanin abin ba ya warware ma yaya. To shurara ka ji, da yake ɗan adam kowace irin siffa kaf ɗinta wato ta haiwanatu da dabbobin ruwa da dabbobin tudu, duk ɗan adam yana da wannan siffa. Duk ɗan adam da kake gani yana ɗan ɗige-ɗigen kai, yana girman kai, to ya kai wannan siffa ce ta wadda ta shaiɗan ta gehen shi, khairiyya ce bata yi ta ba. Ko yana ganin na hi wane, na hi wane, na hi wane ya ɗaga, to ɗan wannan siffa ce ta shaiɗan cikin jiki ne wadda bata yi ta ba, sai kaga iyaka na rena mutane, yana cewa iyaka ya yi wani. A tabbatar wato in ba fa Allah ya ce ya kawo wani afdalu minka ba, to kai baka isa ko kare ba ka rena wallahi. Kuma ko kahuri ba in ka rena shi, Allah zai taɓa ka. Masalan, domin cewa yayi wato innamal mushrikuna najisun, ai qazar. Abinda ake wato ya kani kamar misali ne, wai su kahurai ƙazaru ne, ƙazantu ne iyaka na Allah. Duk kafirai ƙazantu na Allah. Ƙarshen ƙazanta ƙaƙa. Kamar mutum a ce ka zo ka zubar da majina, ka zo wato iyaka ka zubar da miyo, ka zo ka hitsari, kai najasa. Duk naka ne gashi. Da wani ya zo ya kama, wai, wai, wani ya ɓata wuri, wani ya ɓata wuri, kaza, kaza, wani ya, wai. Shi ya za ka ji da shi? Eh? Ba ka hasala da shi? Ai, to daga nan kun sa wando, ƙafa wando. To, amma kuma ya faɗi gaskiya, iyaka tun da kai za ka kwashe su ka me? To, ka gani wato ya kama sana. To, haka kuffaru suke. Ƙazaru ne. Amma ba ka rena, kamar yadda ka san in ka rena mutum ƙazaru ɗin shi, daga nan kun kama gaba da shi. To, haka ne ya kame. Ba a rena wato ya ka kafirai. Masalan. Kuma ba ka yarda da su, kuma ba a amince musu. To, walau, nan ne ko? Fa ala hadha al ardu wato khairun minan nari. Akan wannan in an diba, ƙasa ita ce mafificiya daga wuta. Walau wato qabilna annan nara khairun min al-ardi, yau da a ce mun karɓa a ce wuta ita ce mafificiya daga wuta. Fallahu, Allah qadirun mai iko ne ala an yakhruja, akan shi Allah ya fitar minal mafalulu, wato daga wanda aka fifita, ya hitar da khairan mafifici minal falili ga mafifici, ga alfalilu. Ya hitar da alfalilu wato ya kai minal mafaluli. An lura da wannan magana ko? Sai a ce wai kai ne mafaluli, kai ne wanda aka fifita ga ɗanka. To je ka, kai ne mafalulu wanda ya zan kai ne wanda aka fifita ga ɗanka. Ba kai ne uban ba? To Allah na da iko ɗan naka shine falilu zai hika. Allah na da iko ya kai haka. Ko Allah bai da iko haka?
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko na cewa Allah ya ƙara malam lafiya kuma ya ƙara daraja da ɗaukaka. Ya ce mutum yana halatta ya zo zai yi sallar isha'i, ko da ya taho an gama sallar isha'i, sai ya yi niyya ana alkariji sai ya bi su matsayin yana sallar isha'i.
To shurara ka ji, ita wato sallah tana da sharaɗi. Sai ya zan wato in za ka bi liman, sai ya zan kun daidaice ga liman.
In ada'i ne, ada'i ne. In ƙala'i ne, ƙala'i ne. To ko da wato ya ka ada'i ɗin ne, kaga wato ya ka do ada'i. Sai ya zan ada'in sun daidaita da sallah guda. Ba a ce kana azahar yana la'asar. Wato ya ka misali, babu wannan. Kan ka zo ka ishe shi zai la'asar, ka ce kai azahar za ka yi, ba ka yi ta ba, amma ka yi niyyar iyaka kai azahar ɗin kake, shi ko yana yin la'asar. To ada'in ku sai ya zan kunnen doki, haka nan ƙala'i. In ma ƙala'in ne za ka yi, ba a cewa za ka yi ƙala'i na ranar Laraba, wato ya ka shi ko na ranar Alhamis yake. Sai zo zan kowace iyaka wato alal misali an ƙirgo wato iyaka tun adadin wato shekara ta dubu kaza da kaza da kaza, duk komai naku ya zo daidai. To haka nan wato amma wato akwai hukunce-hukunce. Dole an aka koma iyaka ga fannin usul, fannin usul yana taka mutum birki. Aka koma ga wani abin nan. Domin daga ciki wato Shafi'i ya yi aiki da haka. Mai nafila, wato mai farilla bi mai nafila. Kuma sannan sallar tasu wato iyaka ta yi. Don akwai sahabi guda da cikin sahabbai wanda yake zai bi Annabi sallah, a yi sallar isha'i tare da shi. Bayan an sallar isha'i da shi, to kaga shi wato ya ka farillar shi ta faɗi. Sai ya koma tare duk jama'an shi. Sai ya zama ya kai shi ya tashi yana yin nafilfili, su ko jama'an shi sai su tashi su bi shi farilla. Ga su su farilla suke, amma wato ya kai shi nafila yake. To amma mu dai yanzu ya ka yanzu nan mai yin haka ya bayyana haka. Bai hallanta ba a ce ya ka ga asham ka zo an tsere ma ga isha'i, ka zo ka bi shi da niyyar iyaka mai kake, kuma yayi raka'a biyu sallame ya tashi mi, ka ce wai kai kayi raka'a huɗu ta farillarka, san babu ta. Saboda ba ku iyaka daidaitu ba, wato iyaka ga ada'i, kai kana farilla, shi yana iyaka na wato iyaka nafila. Kai komai dai naku ba daidai ba ne. Wato sannan kuma Malikiya dai bata aiki da wancan hadisin ba.
Allah ya saka da alheri. Shi ma mai tambaya na biyu yana cewa ya taho zai yi sallar isha'i, ko da ya zo kabarta bi sallah, ashe wutiri ne ake yi, aka yi wutiri aka sallame.
To sai tashi ya cika. Ko ko iyaka shi kenan shi ma sallame.
Wala Aliyu, cika yi. Eh? Eh? Wai makoma sallar tashi.
Na, wato babu sallah tai. Saboda farko da ya zo iyaka ya ci isha'i ake yi.
Na'am.
Tun nan wurin iyaka kaga da tsakanin shi da liman babu, an bambanta ga niyya. Shi ya niyya isha'i, shi ko liman iyaka yana wuturi. To babu sallah tai. Gaba ɗaya ba wai a ce wai sallah ta ɓaci ba a gyara, babu sallah tai. Sai dai kawai iyaka ya tashi ya sallato sallah tai ya abin nan. Kuma ko na an sallame shi bai da lada. Tunda iyaka sun bambanta da liman wajen niyya.
Sai mai tambaya na uku yana cewa, assalamu alaikum, Allah shi ƙara wa malam lafiya, don Allah ina tambaya, mutum ne ya yi rantsuwa zai ba wani ₦1,000, da ya ba shi ₦1,000 sai ya ƙi karɓa, ya ce a'a babu komi a bar su. To rantsuwar da ya yi tana da kafara ko ko zai koma ya tilasta shi ya karɓa?
Idan wato ya kawo wannan hukunci ne, dubara za shi ya ba shi ya karɓa. Ya ce ta mece shi, sai ce ya kawo rantsuwar da ne nace zan baka kaza. Sai ce a ban ansa, in yi maida mai da abu to shi na hita.
Na'am.
Amma muddin wato ya ka da ya rantsuwa ce wallahi sai na ba wa ₦1,000, ya zan yi ya ba shi ya ka yayye ka karɓa, to sai ya kafara nan. Amma dubara za shi ya ka ba shi to ya kame ya karɓa. Ya ce to wannan ₦1,000 ta rantsuwar da ne ce ya ka wallahi zan baka kaza. To ita ce ya ka ga ta nan na baka. In ya maida mai ya ce ya ka ban ansa ba, to shikenan. Ai ya dai riƙa tun farko, to shikenan ya kuɓuta.
Allah saka alkhairi.